Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren malamin addinin musuluncin nan na jihar Kano, wato Sheikh Muhammad Nura Arze, ya tona asirin malaman Izala kamar yacca suke, inda ya bayyana cewa suna fakewa da sunan sunna suna cin amanar mutane, inda za ka ga mutum ya fake da sunan sunna, amma da zarar an ba shi amana zai ci ma. Sannan kuma ya ce suna fakewa da sunan sunna, amma za ka ga suna ganin mutane suna zikiri da salati a masallaci, amma suna kushe wannan, suna cewa ba sunna ba ne, inda ya ja hankalin matasa da lalle su zo su bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya. Sannan kuma ya ƙara jan hankalin matasa lalle lalle a nemi ilimi, a yi ibada, a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala yacce ya kamata. Sannan kuma ya yi bayanai, ya yi ƙarin haske tare da yin bayanai da yawa a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shehin malamin ya halatta. In Allah ya yarda, ku kasance da mu a tashar nan ta Tazkiya TV yanzu don jin cikakken bayanin da Sheikh Muhammad Nura Arzai ya yi da hujjojin da ya kawo masu yawa. A yi sauraro lafiya.
San yana son sunna, shi dan sunna ne, shi dan sunna ne, amma ya zo ya ga masallaci an cika shi, ana istighfari, ana la ilaha illallah, ana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi, ana karanta alqur'ani, ana yin ayyukan alkhairi a cikin masallacin, amma ya kalli duk in masallacin ya ce mushrikai ne. Wace irin sunna ce wannan? Wace irin sunna ce wannan? To ba irin wannan sunnar ba. Ai ƴan uwa, kuna ji na yazo? Ba irin wannan sunnar ba, ba irin sunnar da duk yadda aka je aka zo, in dai kuɗi sun shigo hannunsa, ko na masallaci ko na makaranta, ko kai ne ka ba shi amana, sai ya ci. Amma kuma da wani magana, mu Ahlus sunna, mu Ahlus sunna, a ina Ahlus sunnewa? Ahlus sunnewa. Saboda ka ya ɗan uwa, mu tsaya tsayin daka, mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi ta gaskiya. Yana daga alama ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama san malamai na ƙwarai da girmama su. Yana daga alamar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk abin da aka ce maka yayi, ka yi ƙoƙarin yin sa iya ƙarfinka. Ka girmama iyaye, ka girmama ƴan uwan iyaye, ka girmama makota, ka girmama ƴaƴanka, ka girmama matanka, ka yi kyakkyawan mu'amala da su. Ɗan uwa, wannan idan aka ganka kana yi, to alama ce cewa kai mai ƙaunar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka mu a wajen maulidi ba mu da aiki sai an wajen manzon Allah, sai koyan ayyukansa, sai koyar da ayyukansa, sai koyar da saƙonsa, shine aikin. Idan wani ya jefe mu da wani abu daban, za mu tsaya mu da shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ai kun ji na gaya muku, an ga wani ya zo ya yi mugun aiki a wajen maulidi, ba ɗan maulidin ba ne, ya zo ne don yi blackmail ɗan masu maulidi. To daga yan uwa, wannan ɓangaren kenan. To zan so na ɗan taɓo wani abu daga saƙonnin manzon Allah sallallahu alaihi tunda na ga ƴan uwa ne samari, ƴaƴana da jikokina a wannan waje, babu laifi na tuna muku wasu abubuwa, da tuna wa kaina wasu abubuwa na rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, yana cewa yatba'ul mayyita thalathatun, yatba'ul mayyita thalathatun. Wasu abubuwa guda uku su ne suke bin mutum zuwa kabarinsa. Abubuwa guda uku suke bin mutum zuwa kabarinsa. Fayar ci sunani, sai guda biyu su dawo, Wa yabqa ma'ahu wahidun, sai ɗaya ya zauna tare da shi. Sai manzo Allah ya dawo zai mana bayani dalla dalla, yace yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, iyalinsa da dukiyarsa da aikinsa suna bansa zuwa kabarinsa. Fayarju ahluhu wa maluhu, sai iyalinsa da dukiyarsa sai su dawo. Wa yabqa amaluhu, sai aikinsa ya zauna tare da shi a cikin kabarinsa. Idan ka yi istighfari da yawa, ɓangare ne na aikinka, zai ja ka zama a kabari. In kai la ilaha illallah da yawa, ɓangare ne na aikinka, zai ja ka zama a kabari. In kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, ɓangare ne na ayyukanka, za su taya ka zama a kabari. In ka karanta Alkur'ani da yawa, ɓangare ne na ayyukanka, za su taya ka zama a kabari. In ka yawaita ziyarar malamai na ƙwarai, ayyuka ne na ɓangare na ayyukanka, za su taya ka zama a kabari. In ka yawaita sadaka, ayyuka ne na ƙwarai, za su taya ka zama a kabari. In ka yawaita gina irin waɗannan abubuwa na alkhairi, irin yadda BIP ya yi, ina tabbatar muku ba ma kokanto Allah subhanahu wata'ala zai ba shi BIP a aljanna, zai ba shi BIP a aljanna. Allah ya haɗa mu da shi a can, saboda kaso wani ma yayi aikin alkhairi, in Allah ya ga dama kai ma sai ya haɗa ka da shi a wajen aiki. Saboda haka muna fatan Allah ya haɗa mu a BIP ta aljanna irje Firdausi tare da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka yan uwa, ina yau kaina wasiya, ina muku wasiya, mu yi ƙoƙari mu yi ayyukan ƙwarai. Su kuma ayyukan ƙwarai ɗin nan ana yin su ne da baki, ana yin su da hannu, ana yin su da ƙafa, ana yin su da dukkan gaɓoɓi. Dukkan gaɓoɓin mutum to ana ayyukan alkhairi da su, kuma da su ake kishiyar waɗannan ayyukan. To zuciya tana daga ginshiƙi babba a wajen mutum, waɗanda wata idan zuciya ta gyaru to za ta baka dama kai ta yin aikin alkhairi, kai ta yin aikin alkhairi, kai ta yin aikin alkhairi, babu kakkautawa har ka gaba da Allah subhanahu wataala. Amma idan zuciya ba ta da lafiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mudghatan, a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al-jasadu kullu, idan ta gyaru gaba ɗayan jiki ya gyaru, wa idza fasadat, idan wannan tsokar ta ɓaci, fasada al-jasadu kullu, gaba ɗayan jiki ya ɓaci. Manzo Allah ya ce ala, ku faɗaka, wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Idan ta gyaru, ita ce za ta ce ido ya kalli ƙwarai, kuma sai ya kalla dole. Idan zuciya ta gyaru, ita za ta ce kunne ya saurara aikin alheri, kuma sai ya saurara dole. Idan zuciya ta gyaru, ita ce za ta ce hannu ya aikata aikin alheri, kuma sai ya yi dole. Idan zuciya ta gyaru, ita ce take cewa ƙafa ta je wajen aikin alheri, kuma dole sai ta je. Idan zuciya ta gyaru, ita take cewa zakari da farji su yi aikin alkhairi, kuma dole sai sun yi. Idan zuciya ta gyaru, ita ce take cewa dubra ta yi aikin alkhairi, kuma dole sai ta yi. Idan zuciya ta gyaru, ita take cewa dai gaɓoɓi gaba ɗaya su yi aikin alkhairi, kuma dole sai sun yi. Amma da zaran zuciyar ta ɓaci da zagin mutane, ta ɓaci da kafirta mutane, ta ɓaci da cin mutuncin rayayyo, da cin mutuncin matattu, ta ɓaci da keta alfarmar na ƙwarai, ta ɓaci da yin abubuwa munana, to wannan zuciyar ta lalace, ta lalace dakal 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 dakal. To duk abin da za ta sa gaɓoɓin ka su yi, za ta ce su yi abubuwa ne munana, kuma ba yadda za su yi sai su yi, ba yadda za su yi sai su yi. Don haka nake zauna baya wa ɗan uwa, idan zuciyar nan ta lalace, na farko dai ana gyara ta da waɗancan abubuwan na alheri. To idan ta lalace, idan zuciya ta ɓaci, idan ta yi dauɗa, to akwai hanyar da ake gyara ta. Annabi Muhammad sallallahu ya faɗa a hadisin Abu Hurairah, manya sun rawaito shi da yawa, yana cewa idza aznaba abdun dhanban, idan bawa yayi wani zunubi ko mun kankantarsa, nukitat fi qalbihi nukutatun sauda, sai a daga bakin ɗigo a cikin zuciyarsa. Wato an kaddara wannan zuciyar kamar dunkulallen abu ne fari kal, kamar faifari, kamar faifari.
Haka zuciyar mutum take. Masana, idza aznaba abdun zamban, idan bawa yayi zunubi ko ƙwaya ɗaya, nukitat fi qalbihi nukutatun sauda, sai a ɗiga bakin ɗigo a cikin zuciya fara. Idan ya ƙara yin wani mugun aiki da ido ko da kunne ko da hanci ko da hannu ko da zakari ko da farci, nukitat fi qalbihi nukutatun sauda, sai a ƙara ɗiga bakin ɗigo a cikin zuciya. Idan ya ƙara yin mugun aiki da ɗaya daga cikin gaɓoɓin, sai a ƙara ɗiga bakin ɗigo a kan wannan zuciyar fara. A hankali a hankali fara ana ɗiga baki, ana ɗiga baki, ana ɗiga baki, ana ɗiga baki, ana ɗiga baki. Menene zai faru ga wannan abun fari? Zai zama baƙin irin gaba ɗaya. To idan bai tuba daga laifukan da yake yi ba, ya ƙara yin zunuban, sai a ƙara ɗiga baki akan baki, sai a ƙara ɗiga baki akan baki, sai a ƙara ɗiga baki akan baki, sai a ƙara ɗiga baki akan baki. Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ƙarshen hadisi sai ke cewa fadhalikar ran, fadhalikar ran, wanda shine abin da ake cewa da shi tsatsa. Sai manzon Allah ya karanto aya, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Bari ma kanu yaksibuna, abin da suka kasance suna aikatawa na munanan ayyuka daga gaɓaɓinsu, rana ala qulubihim shine ya tsatsa akan zukatansu. Dan uwa, kuna biye da ni? Shine ya tsatsa akan zukatansu. To waɗanda zuciyarsu ta yi tsatsa ɗin nan, ta yi baƙin kirin, su ne da zaran sun buɗe baki ba su da aiki sai wani kafiri ne, wani mushriki ne, wani kafiri ne, wani mushriki ne, wani kafiri ne, wani mushriki ne. To abin da manzon Allah ya ce mana sallallahu alaihi wasallama, man qala li akhihi muslim ya kafir, wanda ya kuskura ya ce wa ɗan uwansa musulmi ya kai kafiri, faqad ba'a biha ahaduhuma, dole sai ɗaya daga cikin su ya koma da wannan kalma. Idan ita kalmar da aka aiko ta, wanda ya aiko ta ya aikata wajen wani, sai ta je ta tarar da wannan da aka aika ta wajensa, sai ta tarar da gabansa ya yi takin da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai ta juyo baya, sai ta tarar ya yi takin da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da sallah da azumi da zakka da hajji da karatun alkur'ani. Sai ta dawo dama ta yi ƙoƙarin shiga, sai ta tarar da shi ya yi takin da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da sallah da azumi da zakka da hajji da karatun alkur'ani da ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tasbihi da istighfari. Sai ta koma ko za ta samu waje ta hagu, in ta je ta tarar da shi la ilaha illallah ta yi masa ainihin takin mai ƙarfi, sallah, azumi, zakka, hajji, karatun alkur'ani, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi masa ɗakin, ba za ta samu shiga ba. Sai ta ce bari ta hau sama ko za ta duro masa ta zama ta saman, sai ta tarar da ɗakin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sallah, azumi, zakka, hajji, karatun alkur'ani, ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi da taimakawa marayu da sauran ayyukan alheri. Sai ta ce to ko ta ƙarƙashin ƙasa za ta kullo ne? Sai ta je ta ƙarƙashin ƙasa, sai ta tara ai takin ɗinsa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallah, azumi, zakka, hajji, karatun alkur'ani, salatin annabi, istighfari, ziyarar manya na ƙwarai, taimako. Sai ta ce ha, wannan wani irin mutum ne ne? Sai ta ce to ko ta kusurwa za ta shigo, ai an san kusurwa ne ko? Sai ta ce kusurwa, sai ta tara ai kowace kusurwa kuma ai an yi mata ainihin wato kula da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallah, azumi, zakka, haji, karatun alqur'ani, taimakawa raunana, bin iyaye, girmama manya, jin kan na kasa, tausayawa, haka haka haka. Sai ta bi kusuroyin, ina ba mashiga. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita wannan kalmar ta kafiri idan dai an aiko ta, to ba ta faɗuwa a ƙasa, ko dai ta je inda aka aika ta, ko kuma in ta je ta tarar da inda aka aika ta din, yadda na faɗa ɗin nan, ba mashiga ta ko'ina, to sai ta yi reverse, sai ta koma inda aka aiko ta. To tana zuwa can kuma rububus za ta shiga, rububus za ta huda shi ta shiga.
'Ya'yan uwa 'yan Tijaniya, 'yan Kadiriya, kuna jin karatun nan nawa? Kuna gane karatun nan nawa? Na yi ne dalla dalla, filla filla, domin akwai buƙatar lalle fa yanzu sai fa ana yi wa mutane bayani ba da manyan baki. Wannan Ahlus sunna, Ahlus sunna, ku ƙyale su, ku ƙyale su, ƙarya suke yi. Mu ne Ahlus sunna wal jama'a na gaskiya, ba ma kafirta kowa. Saboda haka ku ci gaba da istighfari, ku ci gaba da la ilaha illallah, ku ci gaba da karatun alqur'ani, ku ci gaba da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ku ci gaba da da'irar zikiri, kar ku yi wasa da ita. Ku ci gaba, ku ci gaba, ku ci gaba, ku kai 'ya'yanku makarantu waɗanda ake koya musu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi. Alamar makarantar, in ka kai ɗanka wata makaranta lokacin maulidi ya zo, ka ji kulun buƙoyi, to muguwar makaranta ce, cire ɗanka. Muguwar makaranta ce, cire ɗanka. ‘Yan kuwa ka bashi, wallahi abin nan da na faɗa ɗazu, ai kowane uba yana son ɗansa ya yi masa addu'a bayan mutu ko? To ɗanka idan yana irin waɗannan munanan makarantan, in ka mutu wallahi ba zai iya yi maka addu'a ba, domin a wajensa kai arne ne, a wajen ka kai kafiri ne, mushriki ne. An gaya masa cewa ba a karantawa mamaci alƙur'ani. Da kunne na ji wani malami a nan garin ya mutu, ya ce ba a karantawa mamaci alƙur'ani, wanda duk ya karanta mamaci alƙur'ani ya yi aikin banza. Kai ka faɗi zancen banza, shi ya faɗi zancen banza. Ɗan uwa, ku karanta wa iyayenku alƙur'ani. Bari na rufe magana da wannan ko? Eh, na rufe magana da wannan. Ku karanta wa mahaifanku alƙur'ani mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama cewa yayi: iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani mai girma. Idan kuka karanta alqur'ani mai girma, kowane harafi kuna da hasana, kyakkyawan aiki ƙwaya a kowane harafi. Yace wal hasanatu bi ashri amsalha, amma hasana a wajen Allah to shine ƙwallon ƙwal ɗaya, baya ba da abu ɗaya tallin tal. Shi in dai ya tabbata ka samu ka yi hasana ƙwaya ɗaya, to shi in ya tashi baka zai baka 10 akan wannan ɗaya. Ya ce la aqulu alif lam mim harfun, ban ce alif lam mim gaba ɗaya harafi ba ne, walakin alifun harfun, alif harafi ne 10, lam harfun 10, mim harfun 10. Ɗaya ɗaya ɗinka suna nan ba, ɗaya ɗaya ɗinka suna nan. In ka haɗa min da ɗaya ɗaya ɗinka guda uku, alif lam mim, ka haɗo da na Allah guda 10 10 akan kowace hasana taka, nawa kenan? 33. Alif lam mim 33, hamim 22, nun 11. Wanda ya karanta haka zai samu, wanda ya saurara ma in Allah ya da zai samu wannan. To idan ka karanta alkur'ani daga Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa nasi, duk iya yawan harfan nan za a baka lada 11 ɗai. Za a baka lada 11 ɗai iya harfan alkur'ani mai girma. Idan ka ce dukkan waɗannan harfa ka baiwa babanka, ya bayu. In ka ce ka baiwa mahaifinka, sun bayo. In ka ce ka baiwa mahaifiyarka, sun bayo. Kai, bari na saɗe maka magana, ko ka ce ka ba su ko ka ce ba ka ba su ba, idan ka karanta tun daga bismillah aminul jannati wan nasi, to mahaifanka ko ka ba su ko kar ka ba su, nasu ne. To ai kai da kaya, kai da kaya. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah, ya Rasulullahi, mahaifina yana nan, duk abin da ya kamata na yi masa na kyautatawa ina yi masa, ya Rasulullah. Ciyarwa da shayarwa da waye da waye duk ina masa. In ya nema na bashi, ina ma. In ma bai nema ba, ina ma. Amma kuma duk da haka, ya Rasulullahi, in na laluba sai na ji wata dukiyata, wasu kuɗi na a wani waje, wasu kaza nawa, wasu kaza nawa, shi ne yake.
Ai kun gane? Ma'ana shine yake ɗaukewa, ban sani ba. Da na zo sai a ce ai babanka ne ya ɗauka. To shine na kawo ƙararsa ya Rasulullahi wajenka. Ya ce ka kawo ƙarar baban naka? Kai kana da hankali kuwa? Ka kawo ƙarar babanka ya taɓa dukiyarka? Kan ƙara jin wannan magana a wajenka. Baka sani ba anta wa maluka li'abika. Baka sani ba anta wa maluka li'abika. Kai da dukiyar taka gaba ɗaya na babanka ne. Saboda ka karatun ka kai ɗa, karatun ki ke ɗa, daga Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa suratul nas min aljinnati wan nasi, idan ka karanta to naka ne amma kuma na babanka ne. Naka ne amma kuma na babanka ne. A baka sha ɗaiɗai a kan kowane harafi, kuma a baiwa babanka sha ɗaiɗai a kan kowane harafi, kuma a baiwa babarka sha ɗaiɗai a kowane harafi, kuma a baiwa malamin da ya koya ma sha ɗaiɗai a kowane harafi, kuma a baiwa ba malamin malamin ka sha ɗaiɗai a kowane harafi, a baiwa malamin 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 ka sha ɗaiɗai a kowane harafi, a baiwa malamin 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 sha ɗaiɗai a kowane harafi, har a tattara harufan gaba ɗaya na duk wani musulmi a duniya da ya yi istighfari, ya yi la ilaha illallah, ya karanta alqur'ani, ya yi sadaka, ya yi zakka, ya yi hajji, ya yi kyauta, ya yi ziyara, duk abin da ka yi na ibada wanda ake ba da lada, in an tattara gaba ɗaya duk kirtawa ido sai an tattara waɗannan lada dukkan an zuba a asusun Annabi Muhammad. Zamanan ma kun gano abin da na sauka ko? Sai an tattara an bayo manzon Allah, saboda shi ne sababin wannan alkhairin namu. Addalu alkhairi ka fa'ili, wanda ya shiryar a bisa aikata aikin alkhairi za a ba shi lada kamar ma shi ne ya aikata shi. Saboda haka babanka ko ka ba shi ko kar ka ba shi, in dai ba an ne ba ne to an ba shi, an ba shi. Iyaye a alaga ta wani, alaga ta wani, ka zagi babana, ka zagi babata, to wani mutunci kake da shi a wajena? Ka ce wa babana kafiri ne, babata mushrika ce, ce na mushriki ne, bayan shi ya koya mun la ilaha illallah, na gane ta, na gane sirrinta, nake yin ta, kuma ka ce malami na ce na arne ne, na ƙyale ka, na ƙyale ka, na ƙyale ka. To wani mutunci ne da kai a wajena? Wani girma ne da kai a wajena? Ina sunnaka? Ba ruwana da sunnaka. Yan wa, bari na tumfaye karatun nan nawa. Wai su cewa suka yi, wai cewa suka yi, wai a cikin Alkur'ani abin da ya sa ba a cewa wai ba a yadda a karanta Alkur'ani a wajen mamaci ba, wai akwai ayoyi na tsinuwa, akwai ayoyi na waye, akwai ayoyi na waye, wai ainihin maimakon wannan baban naka ya samu alheri, wai kuma ainihin sai ka kai masa tsinuwa, wai shi yasa ba a karanta Alkur'ani a ce an baiwa mamaci. Soko dolo gaula sotolabi. Shi mai ruwa, shi mai ruwa, shi mai ruwa 9,900. Shi mai ruwa ba fa shi mai ruwa uku ba, sha sha sha. Shi mai ruwa 9,999. Soko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wannan la aqulu alif lam mim harfun ɗin nan, an gane ko? To ana gaya maka in baka gane ci gaban karatun ba, da mutum zai karanta sunan Fir'auna a cikin Alkur'ani. Fir'auna ba shi ne mugun bawa ba, shi saboda tsabar tsageranci ma wai cewa ya ana rabbukumul a'la. To ko sunan Fir'auna ka karanta, in dai da sunan Alkur'ani ka karanta shi, fa 11, ra 11, an baki 11, wawu 11, mu'ara 11. Idan ka karanta sunan Fir'auna a cikin Alkur'ani mai girma, kana da harufa guda biyar, to an baka nawa kenan? 55.
An gane ko? To wannan 55 ɗin ta sunan Fir'auna a cikin karatun Alƙur'ani, sai ka ce ka baiwa babanka, ta bayu. Sai ka ce ka baiwa babanka, ta bayu. In ma baka ce ka ba su ba, ta bayu. Sunan Hamana ma haka, sunan Karuna ma haka. Tabbar yada Abi Lahabin wa tabba. Aka ga tsinuwa ce, tsinuwa ce tun daga tabbar yada Abi Lahabin wa tabba. Duk waɗannan harufan gaba ɗaya ka lissafa mun su da sunan Abu Lahab, shi tsinuwa ce. Ce tsinuwan ma in dai ka karanta da sunan Alƙur'ani mai girma, kowane harafi lada 11. In ka karanta sunan maƙiyin Allah ma da sunan Alƙur'ani, to lada 11. Kuma sai an baka lada, kuma sai an baiwa babanka, sai an baiwa babarka. Soko ne ya ce wai, kun gane karatun na yan ba? Da Allah ku ya haƙuri, na faɗo wani saƙo sai na miƙe tsaye. Wai wani na gani a Facebook, wai ya ce duk wanda aka karanta masa wallahu, aka rubuta masa wallahu galibun ala amri, in ma 3,313 na aka rubuta masa ya sha, wai gawayin banza ya sha, ya sha cuta ma. Nan muka gane kai na banza ne, na wofi ne, cuta ne kai. Nan muka gane banza ne, wofi ne, cuta ne shi. Malaminsa Ibn Taymiyya, wanda yake takama da shi, yana nan a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawi, an tambaye shi dangane da a rubuta wata aya ta Alkur'ani mai girma a wanke dan neman waraka. Ya ce babu laifi a yi. Mun karɓo wannan daga Imamu Ahmad ɗan Hanbali. Ibn Taymiyya ya ce shi kuma ya karɓo daga wajen Abdullahi ɗan Abbas. Ya kasance idan mata suna naƙuda, yana rubuta musu ka'annahum ka'annahum guda biyu, ka'annahum ka'annahum guda biyu, a wanke a ba su ruwan su sha. In suna naƙuda, jim kaɗan sai Allah ya sauke su. In ce mun rawaito wannan daga wajen su. Ibn Taymiyya yana nan a cikin littafinsa Al-Fatawi na Ibn Taymiyya. Almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa a cikin littafinsa na magunguna, a Tibbun Nabawi, shi ma ya ce an rawaito daga manyan bayin Allah na ƙwarai, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, cewa ana rubuta wani abu na Alkur'ani a wanke a sha domin neman waraka, kuma Allah yana ba da lafiya. Ba cuta aka sha ba, ba cuta aka sha ba ɗan Gombe, ba cuta aka sha ba ɗan Gombe. Kai ne baka da lafiya, shi yasa kake kallon idan an sha rubutu cuta za a samu. Baka da lafiya, baka da lafiya. Wanda ba shi da lafiya, to kuma ya za ka yi da shi? Saboda haka yan uwa, ana rubuta Alkur'ani. Sirrin da yake ciki, yan uwa, to Allah ku yi haƙuri. Ni malamin makaranta ne, idan ina yi wa yara bayani nakan yi yadda za su gane. Ku manya ne, ba da ku nake ba, da yaran ne. Wato da yawa kun sha karantawa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama sun je unguwa sun dawo, sai suka ga ya tsaya a wani waje, sai ce, "Allah sarki, waɗannan kaburburan sababbi ne, waɗannan kaburburan sababbi ne, ga sunan kuma ana musu azaba a cikin kaburburan, kuma ba wani abu ne mai girma wanda ba za su iya bari ba ya sa ake musu azabar. Wasu abubuwa ne za su iya barin su, amma suka yi wasa da su, ta dalilin su ake musu azaba a cikin kaburburan." Ya ce shi dai wannan na farko, kana yamshi bin namima, Ɗan gulma ne, ya ɗebo magana a can ya kai can, ya ɗebo a can ya kai can, ya haɗa faɗa. ‘Yar gulma ce, ta ɗebo magana a can ta kai can, ta ɗebo can ta kai can. Wannan ce ta sa ake masa azaba a cikin kabari, annamimi ne. Ɗaya kuma kana la yatanazzahu min al-bawl, baya kula da tsarkin fitsari, baya kula da tsarkin fitsari, shi yasa ake masa azaba a cikin kabarinsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a yanko masa zarbar dabino ɗanya, sai aka yanko, sai ya tsarga ta biyu, sai ya kafa ɗaya akan ɗaya kabarin, ya kafa ɗaya akan ɗaya kabarin, ya ce ina sa ran kafin su bushe Allah zai sauƙaƙa musu azabar da yake musu. Abin da nake so ‘yan uwa, da Allah kuna jin sirrin sauƙaƙa azabar daga itatuwan ne? Daga itatuwan ne? Daga me? Wanda ya taɓa itacen, wanda ya taɓa itacen, albarkar jikin wanda ya taɓa icen shine sirrin a sauƙaƙa musu azaba. An fahimce ni? So malamai suka ce idan ka rubuta ayar Alƙur'ani sai ka sa ruwa ka wanke ta, an gane ko? To wannan sirrin rubuta ayar da aka yi, an gane ko? Wannan ruwan sirrin da ya naso na ayoyin Alƙur'ani kafin a wanke ɗin da aka haɗa su aka wanke, to daga wannan sirrin ne ake samun warakar daga abin da yake damunka. Ba baƙin tawadar ake kallo ba, eh, ba baƙin tawadar ake kallo ba, ana kallo sirrin baƙaƙen Alƙur'ani ɗin. Dan wa ya riƙe mu wannan karatu ko? Saboda haka wanda ya ce ainihin tawadar banza ce, ya faɗi zancen banza. Kuma ba wanda zai yarda sai mutanen banza. Allah ya raba mu da mutanen banza. Ina taya ku murna, ina taya kaina murna, ina taya shugabanni, ga Liman Nasir a zaune, Allah ya ƙara lafiya. Ga Malam Hashim a zaune liman, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya maimaita mana wannan zama. Allah ya maimaita mana wannan zama. VIP, mahaifansa, kakanninsa, ƴan uwansa, da iyalansa gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara arzikin duniya da lahira. Allah ya ƙara arzikin duniya da lahira. Da yawa wasu ƴan uwa ba san fafatawa da aka yi a wannan masallacin ba, ni na san komai. Wasu lokuta sai duk da ni aka yi. Saboda haka muna fatan Allah ya saka masa alkhairi, da wanda ya zo ya yi wani aiki na gyara masallacin, da Allah ya saka masa alkhairi. Kuma Allah ya ƙara mana damar yin waɗannan abubuwa da ke na albarkar manzon Allah. Allah maimaita, Allah maimaita, Allah maimaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƙarshe wata mace tana neman Allah wai a gaya mun a taya ta addu'a akan wasu abubuwa nata. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mata. Shi ma da wani bawan Allah shi ma ya ce Allah a zo a gaya mu. To muna yi musu addu'a Allah ya biya bukatun su. Matsaloli ne Allah ya warware. Wani abu ake neman alkhairi Allah ya kawo. Sauran kowa ma wanda bai faɗa ba, Allah ya kawo mana alkhairai, Allah ya yi mana albarka, Allah ya ba mu lafiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Kuntace kuntace da ake ciki Allah ya yi. Kuntace kuntace da ake ciki Allah ya yi. Kuntace kuntace da ake ciki Allah ya yi. Allah ya karɓi tattalin arzikin mu. Allah ya karɓi tattalin arzikin mu. Ƴan uwan Falasɗinawa Allah ya taimake su akan Yahudawa. Allah ya taimake su akan Yahudawa. Allah madaukakin sarki ya karfafe su, ya taimake su. Ya albarka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban malamin addinin Musulunci kenan daga jihar Kano, wato Sheikh Muhammad Nura Arzai, inda an ji yacce ya fito ya tona asiri, yacce ya tabbatar da cewa lallai 'yan Izala ba a kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama Ta gaskiya suke ba. Sannan ya nuna yacca suke fakewa da sunan sunna, amma suna cin amanar jama'a. Sannan an ji yacca ya ja hankalin matasa da lalle su zo su bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya. Sannan an ji yacca ya ƙara jan hankalin matasa su duƙufa wajen bautawa Allah, su riƙe zikiri da salati ƙamƙam ƙamƙam, wanda shi ne mafita. Bautar Allah da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya shi ne mafita a wannan zamani da muke ciki. Allah Ubangiji ya bar mu da Annabi, Allah ya ba mu ikon bauta masa yacce ya kamata, kuma ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amin. A ku zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.